أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, muna muku barka da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin ɗan gatan Allah, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri. Kuma akwai Sheikh Ammar Almakki, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan zaure mai albarka. Akan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka.
Barkamu da sake kasancewa.
Barkamu da Insha Allah.
To masha Allah. To masu kallon mu masu girma, kamar yadda aka sani, wato shi wannan shirin kusan ya riga ya zo ƙarshe kenan. Malami ne mana khulasa, yana tattaro mana abubuwan da suka gabata, wato dangane da wato mu haɗe abin ya kasance cewar malam ya fitar mana da natija akan wato mauludi da masu wanda suke ganin cewar mauludi ya halatta da kuma wanda suke ganin mauludi shi kuma biɗa ne, bai halatta a gare su ba. Insha Allah yau zai kasance cewar shirin mun yi tarkizi akan wasu ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: bismillahir rahmanir rahim, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila, a cikin suratul Fath. Insha Allah ba tare da na tsawaita ba, zan koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kenan kai tsaye. Akramakallah, bismillah kuma.
Insha Allah. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. To kamar zamu kamar karkade na bahasin zamu yi gaba ɗaya a wannan zaman na yau. Duk wanda ya halari tafiya din zai ga mun yi abubuwan da ake kiransu tahlil, wato za ka ɗauko abu ka kalle shi ta kowace fuska ko kuma ka bincike shi, ka warware shi. Tahlil kusan warware abubuwa ne, abu ne haka a dunkule sai ka zo ka bubbuɗa shi. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine mashiga na wannan bahasi din. Amma shi bahasi din, shi kansa maulidi din ƙofa ce, ba ita ce hadafi ba, ita ƙofa ce ta zuwa ga hadafi din. Hadafi din shine mutum ya gane dalili da sababi da hadafi da hikma, a ƙarshen mace da falsafar gaba ɗaya ma wannan annabta ɗin. Wannan alaƙa ɗin take tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala da bayinsa, wanda Allah ya sa gadar wannan alaƙa ɗin ita ce manzannin da ya dinga turowa wa'annan mutane ɗin. Wannan shine falsafar duka wannan zama ɗin duka gaba ɗayansa.
Haka ne, ma'ana zaman makin da muka yi.
Gaba ɗayansu. Na'am, maulidi ƙofa ce ta shigo wannan, ta buɗe wannan bahasi ɗin. Wani zai iya shigowa ta wata hanya daban, wani zai shigo ta hanya daban. Amma dai dukan ƙirƙire wannan abu ɗin, mutane kamata su zama suna duban nesa, yani suna da hangen nesa. Natijar da za a fitar da ita daga wannan abun shine alaƙar mu mutane da Ubangijinmu. Kuma yanda Ubangijinmu ya so wannan alaƙar ta kasance, kuma abin da ya buƙata mu zamanto muna kansa, wato yanda ya so mu rayu, yanda ya so kuma mu koma gare shi. Kowa ya san bayan ya sami kansa, da babu shi ya samu kanshi akwai shi, to ya san akwai ta inda ya zo.
Haka ne.
Inda shi a rayuwarsa ya san komai tun da iya da mafari, da babu shi yanzu ya zama akwai shi, akwai abu da ya haifar da shi, to iya da ta inda ya zo, iya da musabbabinsa kenan da ya zo daga shi. Wannan abu ne badihi, duk mutumin da ya tashi an ce yana da jin Allah a cikin ransa.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai an koya masa ba. Wanda ke koya masa cewa akwai Allah.
Saboda ya san dai samar da shi aka yi ba shi ya samu kansa ba.
Yawa shine to kamar a cikin halittar mu ne, ɗaya daga cikin ɗabi'ar halittar mu ne cewa muna da jin Allah a cikin ranmu.
Mm. Haka.
Daga baya mutum zai kawo ƙabali da ba'adi
Mm.
saboda dalilai da yawan gaske.
Mhm.
Daga cikinsu ana cewa akwai mummunar tarbiyya.
Na'am.
Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yahudanahu aw yansuranahu aw yamjusanahu.
Na'am. Mm. Mm.
Duk mutumin da a cikin nabawi mashhur,
Mhm.
duk ɗan adam, duka ɗan adam da ake haifa aka haife shi bisa kan wannan ɗabi'ar ne
Na'am. Na'am.
ilahiyya, kan wannan ɗabi'ar ta addini ta cewa akwai Allah.
Na'am.
Akan haife shi ne, wato ɗabi'ar sace a haife shi akan wannan, kan tashi da wannan ne, ba koya masa ake ba.
Na'am.
Kamar kai ɗabi'ar mu ne mu tashi mu ga muna numfashi, muna gani, muna ji, muna ɗanɗano, muna wannan muriske namu ɗin.
Mm. Mm.
Kaga ɗabi'i mukan tashi mu same su suna aikin su.
Haka ne. Mm.
Ba mu ne muke samarwa kanmu wannan ba, kuma ba mu muke aiwatar da su, muke sa su aiki ba.
Sosai, sosai kuwa. Mm.
Ita ma shi ma haka wannan itiƙadi ɗin, haka wannan ɗabi'ar imani ɗin tashi muke da ita.
Na'am.
Tashi muke da ita. Ta amma takan gurɓata,
Mhm.
takan samu gurɓacewa, takan samu lalacewa. Shi ne aka ce a farkon abin da yake lalata shi ne tarbiyya. Iyayen da suka haife ka za su iya maka tarbiyyar da za ta ɓata maka wannan fitra ɗin.
Na'am. Amma ainihin ita fitra ɗin mai kyau ce.
Mutum yakan tashi akan ta, ba ma magana mai kyau ba, yakan tashi akan ta ne.
Eh. Mm. Na'am.
Sawa'an yanzu ba ma bahasin tana da kyau ko ba ta da kyau.
Haka ne, eh.
Kawai mutum yakan tashi samu kansa akan wannan ɗabi'ar.
Na'am.
Magana tana da kyau ko ba ta da kyau za ta biyo baya. Ka san akwai abin da yake lazimi ne, takwina ake ce masa, takwinan ne.
Haka ne. Na'am.
Wato a cikin haɗin halittar ka ne, kwaɗon da aka yi aka haɗa ka daga ciki akwai wannan.
Mm. Mm. Na'am, shine kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam.
Yuladu alal fitra. Yawa, alal fitra.
Mm. Mm.
Wanda ta ce imani da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kuma duk irin gumurzu da aka yi ko da na ɓata fitra ɗin ne ma, mutum har ya kai wannan marhala ɗin da ɓacin fitra ɗin ma, amma dai ya san a cikin ransa akwai Allah.
Na'am. Mm.
Wannan ta ɗabi'a ce. To wannan kaga ba maganar manzanni, ba maganar
Mm.
muslihai, ba maganar a'imma, ba maganar malamai da sauransu.
Na'am.
Duk wannan ya fita tun da wannan ɗabi'a ce.
Mm.
Na farko kenan. Kaga hujja ta farko akan mutum kenan.
Na'am.
In za mu ɗauko nassin lisanin shari'a inda yake cewa Allah ya ɗauki daga cikin tsotson zuriyar ɗan adam daga gadon bayan annabi Adam misali, ya ɗauki tsotson gaba ɗaya wanda zai haife su, kuma an ɗauki tsotson duka wanda su fito bayan ƙasa, aka tambaye su wa ashhadtum, aka musu shaida cewa alastu bi rabbikum wa ashhadtum ala anfusikum alastu bi rabbikum qalu bala.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mhm. Suka ce ƙalu bala. Mm. Bala suka ce. Mm.
Wasu cewa wannan amsawar ta bala ita ce ta zamanto cikin fitra.
Na'am, na'am.
A cikin wannan zama ɗin mun ambato inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a riwayar da yake cewa ni ne mutumin farkon da na amsa wannan tambaya ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Allahu akbar. Mm. Da Ubangiji ya tambaya alastu bi rabbikum?
Alastu bi rabbikum, yace ni ne na farko da nace bala.
Allahu akbar. Mm.
Ni na fara amsa wannan fitra ɗin.
Na'am. Mm.
To kaga daga baya sai wanda za su biyo baya duka suka amsa.
Mm. Mm.
To wannan in muka ɗauki lisanin shari'a, amma in muka bar lisanin shari'a, tunda shi lisanin shari'a imani ne, ba burhani ba ne ba kai tsaye ba, yarda ne.
Na'am. Na'am. Mm.
To sai Allah ya zo yayi wani tsari,
Mhm.
ya wata hikima, ya wani nizami, mu a Hausa mu cewa nizami, yayi nizami na rayuwa, ya ƙirƙiri rayuwar, ya haɗa ta akan wannan, ya gina ta akan wannan.
Mm. Mm.
Ƙirƙiri nizamin na cewa ga yanda ya kamata alaƙar nan take tsakanina da ku, banda wannan imani ɗin na bai ɗaya, ga yanda kamar alaƙa za ta kasance tsakanina da ku.
Mm. Mm.
Wannan nizami ɗin shine gaibu.
Haka ne. Na'am. Mm.
Kaga wannan fitra ɗin ai ba gaibu ba ne ba.
A ina?
Kowa halarar kansa a wurin kansa ba gaibu ne ba.
Sosai. Mm.
Ko za ka manta komi, ko za ka gafala da komi, ba za ka gafala da kanka ba.
Ƙwarai kuwa, sosai kuwa.
Ni ne. Akwai lokacin da za ka gafala da kanka?
Ina?
Saboda kana da idon ganin waje amma baka da idon ganin cikin ranka.
Mm. Sosai.
So ba ma gafala daga kanmu.
Mm.
Hakan nan kuma duk lokacin da muke farke ba ma gafala da abubuwan da suke kewaye da mu ta hanyar risken mu da muke riska, iya wanda muke iya riska su.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ba safai muke gafala da su ba.
Mm.
Wani lokacin yakan iya mu gafala din, amma dai da wuri muke dawowa saboda wannan riska din da take kai kai akai akai akai.
Mm. Haka ne.
To.
Alaƙar da Allah ya so ta kasance tsakaninsa da bayansa, akwai nizamin da ya kafa, shine nizamin farko da ya kafa shine bisa gaibu ne za a yi wannan alaƙar.
Na'am.
Kuma wannan shine babban ibtila'i da Allah ya wa ɗan adam a duka addinai.
Na'am. Mm.
Cewa ba alaƙa ce ba tsakaninka da kai da abincin da yake ci ba, ko kuma da abokinka da yake gabanka kuke mu'amala da shi, ko kuma da wani wata ɗabi'a take kewaye da kai kamar sanyi, zafi, rana, dare,
Mm. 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 Alaƙa ce dai ta gaibu dai wadda baka sani ba.
safiya. A'a, ba alaƙa ce tasirinta kai yawa kai tsaye kake ɗasawa da ita ba.
Mm. Mm. Zai dawo gare ka lokaci. Mm.
A'a,
Na'am.
akwai wani labule, wani shamaki da ya zo sunansa gaibu, sai ya rufe tsakaninka da wancan gefa ɗin,
Mhm. Na'am.
da wancan ɓangare ɗin, sai zama kana aiki ne ba ka ganin
Mm. Abin da kake aikatawa ɗin.
natijarsa.
Na'am. Mm.
Kuma kana aiki bisa yarda da umarnin wannan da yake bayan labule ɗin, kuma ba ganinsa yake ba, ba jinsa yake ba, kuma baka ba ta ɗasawa tsakaninka da shi.
Na'am. Mm.
Illa iyaka kawai ka yarda akwai shi a bayan wannan labulen gaibu ɗin.
Mm. Na'am.
Saboda haka za ka yi mu'amala da shi ne bisa gurgudan wannan
Mm.
azawa da yake a cikin ranka, da irin yarda da irin mai da hankali da yake cewa bayan wannan labule ɗin
Mm. Akwai wani muhimmin abu fa.
yawa akwai Ubangiji.
Mm.
Wata hikima Alaramma da Allah ya ibtali mutane da ita, kuma ita ce ainihin mahallin gaba ɗaya wata jarrabawa.
Akramakallah. Mm. Na'am. Babban mako akramakallah.
Ita ce alif lam mim zalikal kitabu, surat al-baqara ko zalikal kitabu la raiba fihi hudan allazina me nagode.
Sosai. Mhm. Eh, la raiba fihi. Lil muttaqin. Mm. Yu'minuna bil ghaibi. Mm. Allahu akbar. Na'am.
Littafi ne mai hikma na shari'a, huda ne, shari'a ne cikinsa komi, amma iya da sharaɗinsa.
Mhm. Mm. Na'am.
Babban sharaɗinsa ƙwara ɗaya,
Shine allazina yu'minuna bil ghaibi.
wannan saboda zai zama zai tashi da aikinsa ne, zai yi aikinsa ne in ka cika wannan sharaɗin.
Na'am.
Ga wanda suke imani da wannan gaibu ɗin, shine wannan littafin yake musu amfani.
Mhm. Na'am.
Duk hikmar take cikinsa, duk sirrin da yake cikinsa, duk wannan ɗaukaka da yake da shi, zai zama ba shi da wani amfanin mutum ba shi da wannan imani ɗin.
Mm. Na'am.
To me yasa Allah baka bar mu muna ganin ka kai tsaye ba, ko kuma muna mu'amala da kai ba tare da wannan shamakin ba, da wannan labulin ba da gaibu ba?
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sai ce haka na so in jarrabe ku.
Allahu akbar. Kuma ba za a tambaye shi ba, shi la yus'alu amma yaf'al.
Asasan ma da
Wa hum yus'alun. Mm. Me yasa ya haka ko abun?
kai zaka iya tunaninka ne kawai, ba za ka ce za ka ƙure sanin Allah ba.
Mm.
Wannan ba zai yi ba.
Na'am.
Tunda in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kuma za ku yi ta'adadin hikmar Allah da iliminsa.
La tuhsuha. Mm.
Balantana ma ku in magana sani ake wa ma utitu min al-ilmi illa qalila.
Illa qalila. Mm. Kuma mutum bai sai bincike shi ba ya ce me yasa kai mana haka ka samu sani.
To ai shi yasa ce maka ai bincike din ba sai in ka zaka iya sanin me yake cikin ransa, kuma zaka iya masa, ko kuma sanin ku zai zo kusa ɗaya, ko kuma zaka fi shi sani.
Eh. Sanin haka ne. Haka ne ƙwarai.
Sannan zaka tambayi abu ne wanda kana ga cewa to ai ba abin da zai nuna maka, ko kuma akalla ma dai ka san abin da ke faruwa, zaka iya fahimtar abin da ke faruwa.
Mm. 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 Mm.
Amma in kai risina cewa wanda yake gaban ka nan baka isa ka riski saninsa ba, baka da ƙofar sanin me yake yi, don me yake yi, to ai haka ba buƙatar kai niƙashi.
Mm. Haka ne. Mm.
In kai niƙashi sai ka zama wawa.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Mm. Kai dai sallamawa kawai.
Yau baka tunda nan wurin ba wurin da aka baka wannan ƙofar bace ba, baka da wannan ahliya din ne.
Sallama. Ƙwarai. Mm. Mm.
Ba wai kawai kama karya ba ne ba, ba murƙushe ka ne aka yi ba, a'a hakikatan ne ba ka kai wannan level din ba, baka iya wato baka iya daidaita da wannan matsayin ne, baka da ahliyar wannan ne.
Mm. Haka ne. Mm. Na'am. Mm.
Tunda ko baka da ahliyar wannan, kaga shiganka wannan wurin kawai kaga rigima ce kawai ke.
Haka ne. Mm.
A misali mai sauƙi ustazu, in aka kawo giwa
Mm. Akramakallah. Mm.
ta ɗaga bishiya ko ta ɗaga wani ƙarfe,
Mm. Mm.
sai a zo a ce bai kamata ba kama kwatanta kanka da giwa wurin ɗaga ƙarfe ko kuma wannan bishiya ɗin ba, don ba mahallinsa ba ne ba.
Ƙarfin. Mm.
Kai aslan mustawa ɗinka ma mustawan wannan ƙaton jiki na giwan ba ne ba, baka da alaƙa da wannan.
Mm. Sosai.
Amma sai ka ce a'a ni zan jarraba ɗaga wannan.
Jaraba ɗagawa. Mm.
To haka duk wanda ke ganin sai ya ce to ai wannan kuma baka sa hankali a cikin Tafiyarka ba.
Mm. Mm.
Sai da aslan babu majalin muƙarana da muƙayasa da kwatantawa tsakaninka da giwa.
Mm. Mm. Sosai.
Wannan da ca za ka yi na fita hankali, sace wannan
Mm. Yauwa, to da shi ne, amma ba ƙarfi ba.
yawa, ko kuma a hankalinmu daidai yake da ita, ni ma ita ta da hankali, ni ma ina da hankali, ko ba ka ba?
Mm. To kaka yayi muƙarana kenan, mutum zai iya abun nan.
Ya kayan ƙara, ita tana da shu'uri, ni ma ina da shu'uri, tana gani, ni ma ina gani.
Mm. Mm.
In wannan ka ɗauko abubuwan da kuke da musharaka a ciki, kuke da tarayya a kai, ka ce eh to zaka kwatanta, zaka yi muƙayasa, zaka yi munakasha akan wannan, sai a ce maka eh.
Mm. Mm.
Amma in ka ɗauko abun da ba abun da ya haɗa ka da ita a wannan, ta ga ba hankali ka ce zaka shiga wannan fagen, ba tunani.
Mm. Gaskiya ne.
To Allah ba inda yake tare da mu a saninsa ko ƙudurarsa ko ikonsa ko kuma itlaƙinsa rashin iyaka.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Mu kuma fa to haka aslan ba mahallin mu shiga wannan ba ne. Shi yasa Allah da yawan gaske wasu wuraren sai yake nuna mutum nan gurin kada maka shiga, saboda aslan ba wurin zaka shiga ba ne ba.
Mm. Haka ne.
Kamar ayat take nuna cewa ya ma'ashar jinni wal ins in istata'tum
Na'am. In istata'tum an tanfudhu min aqdari samawati wal ardi fanfudhu.
fanfidu.
Mm.
Amma da wuri sai ya ce maka me?
La tanfudhuna illa bisultan.
Da Allah ka haƙura, kada maka ci za ka guda, la tanfudu.
Na'am. Mm. Mm.
Ba aslan ba wurin da zaka iya yin wannan ba ne ba.
Mm.
A wata ayar kuma yake nuna mutane cewa wa in lan taf'alu wa lan taf'alu.
Mm. Eh, falan taf'alu. Mm. Mm.
In ba za ku iya kare kanku daga wutar jahannama ba, za ku iya kare kanku da za ku iya, in kun isa ku kare wannan, ku iya fitar da kanku daga cikin azaba ko kuma hisabi ko kuma tashin kiyama ko mutuwa ko sauransu, duk wannan kawanin din takwiniya din.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Amma sai ce kai kada ma fa guda,
Mm. Mm. Ba ku taɓa iyawa.
ba ma mahallin yiwuwarsa ba ne ba, ku ba ku da wannan ahliyar da za ku yi wannan.
Mm. Mm.
Walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat.
Mm. Waquduha an-nas wal hijara. Mm. Lil kafirin.
Yawa, ba za ku iya fita daga cikin iko na ba, ba za ku iya fita daga cikin hisabi na ba, za ku iya fita daga cikin mutuwa ba, za ku iya fita daga cikin turo tashin kurashin kiyama wawa, duk wannan kanun din ba za ku ba, aslan ba ku da ahliya da dacewan ku saba masa.
Mm. Na'am.
Saboda haka kada ma ku ci za ku guda, tunda ba hankali ma ni in yi jayayya da ku ko kuma in yi kule da ku a wannan fage din, don da ba ma fagen da za ku iya wani abu da shi ba.
Mm. Haka ne.
Walan taf'alu, ba za ma ku iya ba, ba za ku yi shi ba.
Mm. Ƙwarai.
To hakan nan sanin Allah, hakan nan munakashar Allah, hakan nan tambayar Allah me yasa kai kaza.
Mm. Na'am.
Shi yasa yake cewa ni fa ba a tambaya ta, ku dai ku ba ku da wannan ahliyar kuma wannan tambaya din.
Mm. Sosai. Sosai. Ni ne nake da ahliya ne muku sosai.
Yawwa, ni nake da ahliyar ni in tambaye ku, saboda sama da ku nake, ba kwatantawa, babu muƙarana sam, ba kiyastawa tsakanin da ku a wannan wurin.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Mm.
Na wuce ku fanta kawai a nan wurin, ba ku da ku wasu mutane ne ma ututum min ilmi illa qalila, kuma wasu mutane ne khuliqal insanu irin da'ifa ɗin nan, ku wasu da'ifa, ku raunana ne, raunana ne kuma jahilai.
Mm. Qalila. Mm. Mm. Khuliqal insanu da'ifa. Aka ciki rauni, raunin ma. Eh sosai.
Wa kana al-insanu zaluman jahula, zalunta kansa yake, kuma jahilin ma jahili ne na hawa biyu, tunda akwai jahili kuma akwai jahilin da ya jahilci jahilcinsa, an ce masa jahil murakkab.
Waɗanda aka halicce su da jahula. Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Mm.
To ku masu jahilci ne wanda siqatul mubalagha mai yawan gaske, ba ma jahilci ɗaya ba, kuna da jahilci ne mai yawa.
Mm. Mm.
Abinda kuka jahilta yayi yawa, yayi bala'i, yawa, yayi bala'in yawa.
Na'am.
To kai wanda baka ta hakara hakarya ba, baka da wani sani da ka ce zaka tambaye ni.
Eh. Mm. Ƙwarai.
Ai in na yadda na sauko da kai na baka ma wannan ahliya din, kaga na yau da ka ne.
Mm. Gaskiya ne.
Yadda aka baka ba a tambaya ta ni.
Mm.
Ni ne ka tambaya.
Mm. Allahu akbar.
Tunda ni ne ka, tunda babu kai na samar da kai.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Hal ata bismillahir rahmanir rahim hal ata ala al insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura.
Lam yakun shay'an madhkura.
Kafin wata ta haife ni ba wanda ya sani, ba wanda yake ambatona.
Na'am.
To bari zo mu raba maka rigima, zo mu nuna maka rauninka na farko da ta'alluƙinka na farko.
Mm.
Inna khalaqnal insana
Mm. Na'am.
daga me? Min nutfatin shajin.
Min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira.
Don me? Don me kafin ka ji nesa? Don me na yi ka daga wannan mani din da zuwa tsoka zuwa ka, don me duk ne wannan wahala din?
Mm. Amshajin nabtalihi.
Da naftalihi, wannan ce take so ka tsaya mal an rama akan ta.
Na'am.
Naftalihi, don me na yi ka? Me hikimar yinka? Me falsafar yinka?
La hawla wala quwwata illa billah.
Yawa, na so in jarrabe ka ne kawai.
Nabtalihi.
Naftalihi min nutfatin amshajin, don me naftalihi?
Mm. Mm.
Na son gwada ka ne. Don me to don me za ka gwada ni? Me yasa ba za ka gwada shauran ba? San ce saboda kana da wani abin da ya bambanta ka da shauran.
Mm.
Faja'alnahu sami'an basira.
Basira. Mm.
Ɗaya daga cikin abubuwan da muka bambanta da sauran, kana gani kana ji, amma gani da jin fa na fahimta ba kawai gani da ji bar sauran dabbobi ba.
Mhm. Mm.
To ai ma dabba ma ita ma tana gani tana ji. Sai ce inna hadainahu sabil.
Gaskiya.
Mutum bambanci shi da dabba, mun nuna masa hanya. Duk wanda aka ce an nuna masa hanya kenan an bashi zaɓi.
Allahu akbar. Imma shakiran wa imma kafura.
Wa in ma kafura. Saboda an aka ce an nuna maka hanya, kaga shi jaki ba a ce an nuna masa hanya, raƙumi, doki, akuya, sauran dabbobi ba a ce an nuna musu hanya. An halicce su ne bisa wannan ɗabi'ar, ko suna so ko ba su so haka za su yi motsi,
Na'am.
kuma ba ci gaba a wannan ɗabi'ar tasu. Tunda Allah ya saukar da sanuwa har yau a nagganta take, yanayin cin abincinta, yanayin baccinta, yanayin kiwonta har yanzu bai canza ba, kuma ba zai taɓa canzawa ba.
Ƙwarai kuwa, ba a canza ta ba. Ƙwarai kuwa.
Kuma ba a buƙatan wani aiki a wurinta sai dai a hore ta a kansa.
Na'am.
Amma shi mutum a'a, sai aka ce a inna hadainahu, a shi kai mun shiryar da kai, mun baka hankali, mun nuna maka hanya, kuma mun baka zaɓe.
Eh. Na'am.
Dabba ba a bata ba. In ma shakiran, kaga zaɓen da aka baka mashi ko ka godiya.
Wa imma kafura. Ko ka kafirce.
Dabba ita ɗabi'atan tana tasbihi, amma kai da zaɓin kanka za ka yi godiyar, kuma da zaɓin kanka za ka ƙi godewa ɗin.
Na'am. Na'am.
Duk yana hannunka. Bambancinka da dabba, na ɗaya, alaƙar take tsakaninka da Ubangiji Allah ya yi ta bisa nizamin gaibu, a ɓoye take, ba ido da ido ba ne ba, kai da kai ba ne ba, a ɓoye take.
Na'am.
Na biyu kuma tana bisa kan nizamin zaɓi. Wannan shine nake cewa tsari da nizamin da Ubangiji ya yi na wannan ɗan adam ɗin.
Na'am.
Na ɗaya, alaƙa take tsakaninsa da shi cikin gaibu take.
Mhm.
Na biyu kuma yana da zaɓi wurin mu'amala da wannan gaibu ɗin. To saboda tunda cikin gaibu take, ba kai tsaye take ba da shi ba, to haka muna buƙatar ƙofar aƙalla da za ta zamanto ita ce ƙofar kaiwa da kawowa tsakaninmu da shi ɗin.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
Shine wannan falsafar manzanni,
Allahu akbar. Ma'ana turo aiko da manzanni.
aiko da manzanni. Tunda mu mutane mun fi isti'inasi, mun fi sabo da alaƙar ɗasawa kai da kai, yawa da komi ma.
Tsakanin mutum da mutum sosai. Da komai da komai. Eh.
Komi muna son mu yadda cewa akwai shi, to sai mun gan shi, mun yadda ko kuma mun ji shi ko mun ɗanɗana shi ko mun taɓa shi.
Mun, eh. Ko mun taɓa shi, eh, sosai.
Yawa a yan ka lura Banu Isra'ila ai sun dinga ta wannan halin nasu, arina Allah jaharatan, ba za mu imani da kai ba sai ka hau saman.
Eh, fa akhadhatuhum sa'iqa ko kuma eh.
Ka gane, in ka hau sama ɗin ma ba za mu imani da sai ka sauko mana da littafi fi qirtasin,
Haka.
ko kuma arina Allah jaharatan, ko sunan daban-daban, ij'al lana aliha ilahan kama haula aliha, kamar irin wa'annan da suka fita daga ruwan tekun da Annabi Musa ya dake shi suka fito.
Wahida. Eh. Na'am.
Suna fitowa ba su nesa daga wannan ruwan ba, sai suka ga qaumun akifina ala alihatin, ah to mu ma kamar Allah irin wannan wanda za muna ganin sa muna jin sa.
Na'am.
Sai sa Samiri yana musu wannan mariƙin kawai suka ce a ce ga Allah, ga Allah sana ya kuskure ya tafi wani wurin. Kuskure shi kawai da ke su mutane ne maddi.
Na'am, na'am.
Mutum ba ma su ba, ku dukan mu. Mutum a ɗabi'arsa maddi ne, ya fi son abin da yana ganin sa yana zai iya ɗasawa da shi kai tsaye. Duk ga Allah da ya tsaga muku ruwa, ya fitar da ku, ya tsirtar da ku daga Fir'auna, ya rufe ruwan, ya rufe Fir'auna da junudi shi a cikin wannan ruwan. Duk wannan kudurar da kuka ganta a aiwace, kun ga ayoyinsa ne a maddi din ma a aiwace.
Na'am.
Amma saka duk da wannan shi bai wadatar ba, sai suka shi din suke so shi ma su gan shi a aiwace, a maddi.
Na'am.
Aiwace nan Hausa ce, a maddi suke so su gan shi, abin da za a iya taɓa shi a taɓa ganin sa.
Na'am.
Wato sun mai da imaninsu kawai kan idonsu da kunnensu.
Haka ne.
Shi kansa yadda suka ingiza shi irin wannan tambaya din, ya ce rabbi arini kaifa tuhil.
Na'am. Mota. Ya ce ƙala awalam tu'min. Annabi Ibrahim ne ko?
Annabi Ibrahim sun an tura wasu, an gaza wasu annaba, ina kada in yi ishtibahin in nuna kamar Annabi Musa ne, Annabi Ibrahim ne.
Sai eh. Eh.
Eh, qala bala
Ya ce amma walakin liyatma'inna qalbi.
liyatma'inna qalbi.
To da can
Wasu suke ba shi da imanin wannan ne, ba shi da
a ko zuciyarsa bata samu nutsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ba ne yasa ya ce domin liyatma'inna qalbi.
qalbi. Sai wasu suke masu wasu, shi yasa malaman ɓangaren mu suke wasu tafsirin da ya saba wani tafsirin da yake kamar na zahiri.
Na'am.
Sai suke cewa a'a, mutumin da yake magana da Allah ya yake magana da abin da bai san shi ba, ko kuma babu shi, ko kuma ba shi da itmainani a kansa.
To kaji.
Sai arini Allah, arini al-maut.
Arina Allah, arina Allah jahar.
A arini kaifa tuhil mauta, ai arini.
Qal arini kayfa tuhil mauta.
Wasu ce wannan ba khitab ba ne ba, magana da ba yake.
Eh.
Ka nemi wani abu ne Daga wurin abun da baka imani da shi ka nemi wani abu daga wurinsa ne? Ai ba haka ba ne ba.
Na'am.
Kyakkyawan imani yake da shi. Shi aslan ba shi da shakka ko ta zarra akan Allah. Yanda abun yake aukuwa ne yake so ya gani.
Na'am. Ma'ana ba shi da shakku, ba shi da kokwanto game da Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba da shakku. Ba shi da shakku.
Yana so dai a nuna masa irin yadda abin yake afkuwa.
Saboda yawan tambayar da al'ummarsa take masa.
Allahu akbar. Na'am.
Wasu masu tafsir suka ce a ba ma haka ba ne ba.
Mm.
Yayi hakan ne iyaka ani wasu mai iya jara ne.
Na'am.
Dukan ciki ne. So yake Allah ya nuna wa mutanensa inda yake, tunda su ba su yi imani Allah zai iya raya abin da ya mutu ya riɓe
Mhm. Eh, tashe shi ba.
kashin ma diddige ya tafi, ya za a sake raya shi?
Mm. Mm.
Kaifa yuhil idama wa hiya ramim.
Mm.
Sa da wannan shakka din. To so yake Allah ya yi wannan, ya yi roƙi Allah ne saboda a gaban su ayi wannan su gani.
Sosai. Mhm.
Su yake nemawa gyaran imani ba kansa ba.
Mhm. Mm.
Kamar Annabi Ibrahim ya yi ta wannan lokacin da ya ga taurari ya ce inni saqim inna ya suka ce, ko kuma lokacin da ya ga tauraro ya ce wannan shine Allah na, kuma ya ga wata ce a'a wannan ya fi girma shine Allah, wannan shine Allah.
Na'am. Mm. Wata ya zo. Eh, sosai. Mm. Mm. Shi ne Allah na sosai.
Da ya ga rana ce wannan dan haka dan da gaske haka yake, da gaske ne
Eh. Mm. Mm. Ya ce haza akbar.
akbar yawa ce hada rabbi hada akbar.
Eh, sosai. Mm. Mm. Haza rabbi haza akbar. Sosai. Da ya ga ita rana ɗin kenan.
Lam falamma afala qala inni la uhibbu al-afilin.
Mm. Eh, sosai. Amma ita shams ɗin falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Sosai.
Har sai aka ce koyarwa ce, wani uslubi ne na wa'azi, wani uslubi ne na faɗakarwa.
Mm. Na'am. Na'am.
Irin sa ne can ma a arini kaifa tuhil mauta, shi ba irin sa ne.
Allahu akbar. Na'am.
Ba wai shi ne yake so ya samu yaƙini ko imani akan abin da Allah yake ba.
Mm. Na'am, na'am.
Shi bai da shakka akan wannan. Allah ba turo annabin da yake shakka akan sa.
Mm. Mm.
Wa illa koyarwa al'ummar sa ne.
Na'am.
Sai to fassarar Ahlul Bait kenan.
Mm.
So kaga wannan alaƙar ta gaibu ta sa mutane suna cikin matsala.
Mm. Mm.
In ka lura a ramma kaga za ga duk abin da ake yi ana cewa allazina yu'minuna ne.
Mm. Mm.
Kowace allazina amanu
Eh, da na ko ce allazina da na ta'amanu.
da amanu allazina amanu allazina sai komai a cikin tafiyar koyarwar addini akan danganta ta daga wanda suka yi imani.
Eh, sosai. Mm.
Wannan imani ake nufi da Allah kaɗai, suna da imani da Allah, ba su da shakka a kansa.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai.
Wannan koyarwar da take cikin labulen gaibu wannan ita ce matsalar.
Mm. Mm.
So ba sa iya yin aiki sai sun yi imani da wannan gaibu ɗin.
Na'am. Mm.
Wannan shine imtihan.
Gaskiya ne.
Kuma babban imtihani na biyu shine wannan suna yin shi da zaɓin sa ne. Wato za a iya samun wanda ya yi imanin kuma wallahi ya yarda da wannan gaibu ɗin, amma ba zai yi aikin ba,
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
ba zai yi ba,
Sabida taurin kai irin na ɗan adam.
kawai bai zai yi ba.
Mm.
Yuridu liyafjira, yuridu liyafjira amama.
Mm. Mhm. Mm.
Don me suke son kafirci? Don me suke maili zuwa kafirci?
Na'am.
Yace Allah ya ce wasu suna so kawai su hole, su yi fasikancin su a gaban Allah din.
Mm. Mm.
Amma da jin ga Allah yana gani na ga Allah su zai iya yi ba. To dole ya sama wa kansa wannan kafirci din, dole ya nemi cewa shi ya kafirce, babu Allah, dole ya yi inkarin babu Allah din sai bai da ji daɗin cashewa ya hole.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Amma ba dan ya san babu Allahn ba. Na'am.
So yake sawa kansa labulen da zai yawa ya more yawa ya ci karansa babu baka.
Zai cashe wasu ya more yadda yake so. Na'am.
Shi ne kawai kenan.
Mm.
Yuridu liyafjura amama.
Mm. Na'am.
Shi zai inkarin tashin kiyama, shi yasa zai inkarin hisabin alkabari, shine zai duk wannan saboda so yake in ya kore wannan to zai ji daɗin holewa, zai ji daɗin ma'asiya.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Amma in bai yi wannan ba to wannan nafsul lawwama din yawa za ta dinga damunsa.
Na'am. Mm.
Da ka san wa kai abin da bai dace ba kaza kaza, ransa za ta dinga masa ita kanta da kanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
So wannan muƙaddima ɗin da muka yi, hadafin mu a wannan muƙaddima ɗin shine manzanni ga falsafar da suka zo wannan ƙofar, saboda aslan saboda ita ne ma aka turo su.
Mm. Na'am. Na'am.
Kuma don me ake buƙatar wani? A'a, Allah ya yi haka ne saboda ya jarabce mu.
Na'am.
In bai sa mana wannan labulen ba to ba za mu iya yin wani abu ba.
Mm. Na'am.
Da sunan zaɓin kanmu, da sunan mu haika, mu yi wahala, mu yi ijtihadi a kai saboda mu samar da wata kamala, ba za mu yi ta ba.
Mm. Na'am.
Saboda in Allah, in da natijar da aikin da muke yi tana zuwa mana kai tsaye ne, to falsafar jarabawa da ta tashi.
Mm. Mm.
Allahu akbar. To ala gafarta malam, ana nuna mun lokaci yayi. Za mu ɗan je hutu mu dawo. Masha Allah, muna godiya. Masu kallon masu girma, da fatan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri. Mun riga mun zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake komawa a inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma insha Allah za ku biyo ni domin mu sake komawa ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Na akramakallahu, ku ne mana bayanin hijabin da yake tsakanin mutum da Allah subhanahu wata'ala, ta yadda ba zai iya gane cewar yaya zai iya bautawa Allah subhanahu wata'ala ba, ko kuma akasin haka abin nan insha Allah.
Na'am. Wancan wata sosai. Sosai. Ba zai iya gane me Allah yake so ba,
Me Allah yake so ya aikata aiwatar ba, eh sosai.
ko abin da ake so ya aiwatar, ko kuma abin da ake so ya guje shi.
Na'am.
Duka ababen guda biyu, abin da ake so ya yi ko kuma abin da ake so ya guje shi kada ya yi shi.
Na'am. Ya guje.
Duka wanda zai zamanto babu. To zai zamanto kenan kaga baka da wata wasila, baka da wata hanya, baka da wata ƙofa sai wannan ƙofar da shi bisa lutufinsa ya so ta zama ita ce ƙofar, wanda ke shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma sai aka keɓance shi da wani abin da ake kiransa wahayi.
Na'am.
Shi ma akwai wannan alaƙar
Ta manzanni wadda Allah.
ta gaibun shi kansa, amma a mustawa nashi.
Na'am.
Allah ba kowa ne yake mu'amala da shi kai tsaye ba.
Na'am.
Kuma Qur'ani ma yayi wannan inkarin. Allah bai kasance ba yana magana da mutane kai tsaye ba ne ba. Sai darajar shi ta wuce wannan.
Na'am.
Shi yasa sai ke turo wannan manzanni. Su manzanni din sai akwai darajar wani level na wannan mu'amala din, shi ma akwai shi.
Level level ne, daraja daraja. Tunda tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat.
Ala ba'd. Aha. Fawqa darajat. To duk da ma minhum man kallama Allah din, kamar shi Annabi Musa, hatta Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba kowanne lokaci ba ne ba kawai haka din ake ba.
Annabi Musa, eh. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Su kansu wannan annabawa din mafi yawancin su ma ta hanyar ko ar-ruh al-amin ko shi Jibril kenan, ko kuma ar-ruh.
Na'am. Na'am.
A wata aya akwai ar-ruh da yafi wannan Jibril din. Tunda wannan ar-ruh din kamar a suratul Qadr, tanazzalu mala'ikatu war-ruhu fiha.
Na'am. Warruhu fiha. To ai shi ruhu ɗin ba annabi ba, shi mala'ika Jibril ne, yauwa.
Wasu sun ce Jibril ne, wasu sun ce Jibril, wasu kuma sun ce a wani mala'ika ne da ya haura ma Jibril din.
Na'am.
Shi ne ma annabi yake cewa a cikin wata riwaya ma yake aka rawaita cewa tunda aka haife shi, tunda mahaifiyar shi ta haife shi, aka ɗauki wannan ar-ruh din aka danganta shi da shi, aka haɗa shi da wannan ar-ruh din tun yana iya cikin mahaifiyarsa, tun daga takwin ɗinsa wannan mala'ikan ar-ruh din na musamman aka haɗa shi da shi
Na'am. Shi. Na'am, shi wannan mala'ikan da ake magana. Na'am.
har aka haife shi iya tare da shi, duk zamansa iya tare da shi, duk inda zai je shi ke tare da shi, shi ke hatta wani ƙanƙanin abu baya yadda ya iya faruwa da shi sai wanda Allah ya ga dama, kamar ko zazzaɓi ko ɗan wani abu haka dai. Amma dai wata cutarwa wani waye, duk shi ke tare da shi, ke tare da shi.
Na'am.
Hatta a aikinsa shi yake masa wani, yake nuna masa wasu abubuwa ɗin.
Na'am.
Wannan kuma shine ra'ayin mabiya Ahlul Bait cewa shi ma'asumi ne tun yana cikin mahaifiyarsa, ba ma yana jariri, tun yana cikin mahaifiyarsa.
Tun yana jariri, eh. Tun yana cikin mahaifi, eh.
Yawa, da kariyar wannan mala'ika ɗin baya bari ya kuskure, hatta kuskure haka na targaɗe baya yi,
Na'am.
sai da wannan shi ke gadin ɗinsa, shi ke tafiya da shi a ko'ina, kowace magana, kowanne aiki da zai yi.
Na'am.
Amma wannan riwaya ce, saboda wasu zai ce a haka wani masu ra'ayin cewa yana kuskure za su iya kawo kabli da ba'adi, amma wannan riwayar mashhura ce hatta a wurinsu.
Eh sosai. Na'am.
Su a wurinsu akwai ma cewa riwaya da an tsaga ƙirjinsa, an ɗauke rabon shaiɗan daga ciki da sauransu, da ke mu ba karɓar ta muke ba wannan riwaya ɗin.
Zuciyarsa an cire wani abu.
Aslan babu rabonsa, balantana a cire a daga cikinsa.
Ƙwarai.
Allah ya kare shi tun daga farko.
Na'am.
So wannan nizamin da Allah ya yi na gaibu ɗin sai ne sai aka yi wannan. To su ma ka duba ga su ma akwai Jibrilu, akwai mala'ikun da suke sauko musu da wahayi daga wajen Ubangiji.
Sosai.
Ba kowane lokaci ba ne ba ake mukhatab ɗinsu yake Allah ne subhanahu wa ta'ala kai tsaye.
Na'am. Sosai.
Har yanzu akwai wannan jarabawa kenan, hatta su a kansu, hatta a kansu ma akwai wannan jarabawa ɗin.
Na'am.
Tunda akwai lokacin da har ya taɓa damuwa da Jibril bai ɗan juma bai sake bai zo mashi da wuri ba haka da sauransu. To amma shi ne na ƙoli a iya mu'amala da wannan gaibu ɗin.
Na'am.
Shi sai zama sumfuri da abun koyi gare mu.
Gaskiya ne.
Shi akwai abin da ake ce masa wahayi da na faɗa ana masa wahayi, amma wahayi ɗin nan fa ba mu fa ake wa wahayi ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wahayi wani abu ne kawai da manzon Allah shi kaɗai aka keɓance shi da wannan mu'amalar.
Mm.
Wannan shi ne.
Mm.
Mu yanzu abin da yake a hannunmu, abin da aka rawaito mana na wahayi ba shine wahayin ba.
Mm.
Wahayin shine wannan ƙofar da take tsakanin Allah da manzansa kai tsaye.
Na'am. Mm.
Ba kuma wanda ya santa ko kuma yake mu'amala da ita sai manzon Allah kaɗai.
Mm. Na'am.
Manzon Allah musamman da ta shafi wannan saƙo ɗin.
Na'am.
A cikin Ƙur'ani ya zo ana wa hatta kiyashi ko kuma ana wa zuma, ƙudan zuma wahayi, ko kuma ahlul kahfi ana musu ilham.
Mm. Ƙudan zuma wahayi ba sosai ƙwarai kuwa. Mm. Sosai. Sannan akwai wahayi, akwai wahayin mustaƙim ma wannan shi.
Da aka ce musu fa'awu ilal kahfi kaza sauransu. Akwai kuma Ummi Musa ma.
Eh sosai. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i sosai.
Ummi Musa ardi'i kaza kaza kaza.
Mm.
Akwai nau'ukan wahayi daban-daban wanda yake khitab ne na Allah subhanahu wa ta'ala tsakaninsa da halittunsa.
Mm. Na'am.
Amma wannan na annabin shi na musamman ne na wannan saƙon da zai isar wa mutane.
Mm.
Wannan wani ne na musamman shi wannan.
Mm.
Yawanci za ka san sauran wannan wahayi ɗin ba na isarwa ba ne zuwa ga wasu ba.
Mm. Na'am.
Wahayin da ya shafi kansu ne, wani aiki da za su yi.
Mhm.
In wannan zuma ce, in su ahlul kafin ne, in Ummi Musa ce, in ma wannan kiyashin ne, kowanne dai an kaga an masa wahayi to ya shafi wani aiki da zai yi ne shi.
Na'am. Mm. Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma ba wani saƙo ne da zai isar wasu ba.
Na'am.
Saƙo da za a isar wasu kawai wannan annabi kaɗai ake kaɗaita da shi.
Mm.
Wannan koyarwa ta ce ga abin da mutane ya kamata su yi.
Mm. Mm.
To wannan kawai wannan ƙofar annabi ne. Saboda haka a nan wurin haga shi yasa ya ce inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya.
Yuha ilayya. Na'am.
Wannan shine bambancin asasi.
Na'am.
Wahayi ba wanda ya san shi sai manzo.
Mm.
Kuma ba wanda ke alaƙa da mu, ba alaƙa muke da wahayi ba. Mu alaƙa muke yi da naƙalin wahayi.
Mhm. Na'am.
Abin da aka naƙalto mana na wahayi ba shine wahayin ba. Wahayi wannan alaƙa ce da Ubangiji. Ya take wasu da yawa sun shiga, sun ƙoƙarin su shiga cikin wannan maganar mana ba sun ba ne ba.
Mm. Haka ne sosai.
Wahayin ilham ne, fahimta ce, sauti ne, waye duk wannan ni ba sha'ani ba ne.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
Ƙarshe dai ya menene khafiya, ishara ce khafiya, waye suna ta ƙoƙarin ta'arifin sa.
Ishara ce waye da waye da sauransu. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wahayi kawai manzo ne yawa Allah sa khitabi, kuma ta wacce hanya ce ina ruwana da ita.
Mm.
Tunda ba ta shafe ni ba.
Ƙwarai.
Ni hujjar abin da ya faɗa ɗin ya yi daidai da waƙi'a, ya yi daidai da waje, kada ya saba, kada ya zama a cikinsa akwai ƙarya.
Mm. Na'am.
Akwai abin da zai gaskata shi. Abin da zai gaskata shi ne ya faɗa min yadda Allah ya halicce ni, ya faɗa min yadda halitta take, ya faɗi wasu abubuwan da suke a waje, ya faɗi abin gaibu wanda ya wuce, ya faɗi abin gaibun da zai zo nan gaba.
Mm. Mm.
Duk wannan suka haɗa wannan tabbatar da wannan wahayin gaskiya ne, shikenan wannan shine aiki na kawai.
Mm.
Gaskiyar wahayi din. Gaskiyar wahayi din. To a cikin tafiyar gaskiyar wahayi din shine Allah ya kawo a cikin wani suratul Fath inda ka so mu fara da ita.
Na'am. Mm. Na'am.
Yace inna Bismillahir rahmanir rahim inna fatahna laka fathan mubina.
Mm.
Wannan kawai farkon sura ce.
Na'am.
Yaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan wa yansuruka Allahu nasran azizan.
Alaika. Mm. Mustaqima. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Mm.
Ayoyi za su dinga tafiya, za su dinga tafiya har a zo walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima inna arsalnaka shahidan.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kai ne mai shaida akan duk wani mutane. Shi yasa wanda ita kanta ayar ta ce kai mai shaida ne a gaba ɗaya halittu.
Mm.
A cikin basi da yawa yakan zo kasanta.
Na'am.
Ɗaya daga ƙanƙanin basin da ke zo ƙasan wannan aya ɗin shine ya iya duka yarukan duniya.
Allahu akbar. Na'am.
Duk wani harshe na ɗan adam da Allah ya yi shi a duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya iya shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ya iya shi. Na'am.
Shine zai zama shaida.
Mm.
Wa illa ta zai zama shaida akan ka, akan aikin da kai a cikin al'ummarka da yarenka.
Gaskiya ne. Mutane Hausa ko Hausa suna cewa
Ya zai ce me ka ce kaza, kuma wancan ya amsa ma ka ce kaza, ai kai ne a lokaci kaza ka ce kaza. Ka iya Hausa ne?
masu algata malam, masu iya magana ma suna cewa idan ka koyi yaren mutane ka tsira daga sharrinsu, abin da za su aikata maka.
Annabin Allah ka iya Hausa ne? Sharru su. Wannan ko da ke an cewa riwaya ce ba
Eh sosai, ruwaya ce ko?
amina sharruhum.
Na'am.
Amma kuma na shaida, Allah zai kawo shaida akan ayyukanka.
Mm. Mm.
Kai kaza kaza ban yi ba, muna da shaida fa akan ka.
Na'am.
Ba shaida annabi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sai ce a ta zai zama shaida akai na kuma.
Mm.
Ni bai halari wannan wurin ba, bai halari wannan lokacin ba, ba ma iya ba iya ma lugar mu ba. Ta yaya ya san me nace?
Mm.
Ya ce annabi duk wani harshe da yake a bayan ƙasa ya san shi kuma ya iya shi.
Ya iya shi.
Na'am.
Kuma a lokacin sa ma an yi wannan.
Mm.
Mai cewa kana kama da manzon Allah, harshe nawa ka iya?
Mm.
Mai cewa shi daidai yake da manzon Allah, harshe nawa ka iya?
Eh, mm. Mai cewa mutum ne kamar shi.
Eh, kamar shi ba, harshe nawa ka iya?
Mm.
Mu dawo kan bahasin mu.
Gaskiya ne.
Sai da wani lokaci sai ka ji abun ya ɗan dame ka.
Mm.
Sai aka ce ya zama shaida.
Mm.
Ina sallaka shahidan amma kuma mubashiran.
Oh, mm.
Har ila mai yin bishara ga mu'mini kenan ko?
Mm. Na'am.
Wa nadhiran ga masu kafarcewa, masu son su sheke,
Na'am. Da kafirai. Eh. Na'am. Kuma kaga yana musu gargaɗi.
su hole. Yawa, masu son a hole.
Mm.
Sai aka ce litu'minunna bihi, dole ne litu'minu bihi, na'am, litu'minu bihi.
Mm. Tu'minu bihi. Tu'minu billahi wa rasuli.
Ko ga litu'minu billah, litu'minu billahi wa rasulihi.
Tu'minu billahi wa rasuli. Mm. Mm.
Amr ne na ku yi imani da Allah a wannan nizamin gaibu din.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wa rasulihi an sassauto muku ne, shi yasa ya zama rahma.
Mm.
An sassauto muku daga wannan nizamin gaibu ne.
Na'am.
Allah kawai sai dai ku yi imanin gaibu da shi, ba ku da wata hanyar ɗasawa da shi.
Mm.
To amma kuma saboda tausayi na Ubangiji na Allah, sai aka sauko daraja a shi kuma da manzansa.
Mm. Mm.
Wannan wanda kuna gani, kuna ji, kuna mu'amala da shi.
Kuna magana, kuna gaisawa, kuna abun nan, eh.
Yawwa, kuna ɗasa da shi. Tunda kowane kuka fi sabo da shi ko, to an sauko muku wannan daraja ɗin.
Mm. Mm.
Ga samfurin da shine na ƙoli a mu'amala da Ubangiji.
Mm.
Da sanin Ubangiji a wannan mustawan gaibu ɗin da kuma mustawan shuhud ɗin ma shi yana da shi.
Mm. Na'am.
Amma a wani ɓangaren shi ma gaibu yake mu'amala da shi.
Mm.
To ku yi imani da wannan. An sassauto muku, ku yi imani da wannan. To in kuka yi imani da shi kenan ya wadata? Mu zo mu bege shi, mu ji daɗin, mu ce masoyinmu ne, kaza ya wadata?
Mm.
Sai ce masa a'a.
Na'am.
Akwai wasu abubuwa da suke wajib ne, wujub ne, fard ne daga wurin Allah ya fadanta shi akan ku, akan wannan manzo ɗin.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan farillu ɗin menene akan manzo? Sai ya ce wa tu'azziruhu.
Wa tu'azziruhu. Mm. Na'am.
Da kuma me?
Wa tuwaqqiruhu.
Wa tuwaqqiruhu.
Mm. Wa tusabbihuhu.
Ku goya masa baya tunda waj'al li akhi
Mm. Mm. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi.
min ahli Haruna akhi,
A cikin suratu Taha kenan.
a cikin su wanda zai taimaka min, wanda zai goya min baya, wanda zai taimaka min sauransu, ko haka ba?
Mm. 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 Mm.
Kashi tun duk harshe na wani lokacin baya fita magana, to sai ya yawa, sai ya ce to sai ya taimaka min,
Eh, ma'ana yana in'ina shi Annabi Musa sosai. Shi ɗan uwansa Harun sai ya taimaka masa wajen faɗaɗa bayani.
sai ya taimaka masa wajen fitar da abin da yake dan ina a cikinsa.
Eh, yake so ya faɗa. Mm. Na'am.
Amma sai ce wa tuwaqqiruhu,
Na'am.
ka girmama manzon Allah farilla ce daga wajen Allah.
Sallallahu alaihi wa Mm.
Ba ma wai mu ne za mu ce ai manzon Allah ne to ya kamata mu, ba ya kamata ba ne ba, wajibi ne.
Mm. Mm. Umarni ne.
Daga aya Qur'ani zalla,
Wa tu'azziruhu.
wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, ku mutunta shi.
Wa tuwaqqiruhu. Mm. Mm. Allahu akbar.
Sai da ka ba wanda zaka zo kana ta ƙoƙarin wulaƙanta manzon Allah ko iyayensa ko sauransu, ka saba wannan ayar kenan.
Na'am.
Kana rashin ladabi, ka saba wannan ayar din.
Mm. Mm.
Wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Wa asila. Eh.
Wannan dangane da hatta annabawan da aka turo su kafin wannan, kaga an ɗauki wannan alƙawarin a kansu
Mm. Na'am.
da tu'minunna bihi ɗin nan, tu'minu bihi.
Litu'minu bihi. Mm.
A akan ma annaba, wannan aya kan duk mutane ne.
Na'am. Mhm.
Mun karanta wannan aya a can shirin da ya wuce baya.
Mm.
Bayan wannan nizamin, in mutum ya san wannan nizamin, ya san wannan ɗabi'a ɗin, haka iya so ya mu'amala da ubangijinsa, iya so ya mu'amala da wannan labulen na gaibu, to ba shi da wata hanya sai ya zo ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga ya aka yi ya yi mu'amala da wannan tafiya ɗin.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Tunda shi ne madubi, shi zai kalla sosai.
Shi ne kawai samfurin zai nuna maka ga yanda ya kamata ka dace kai mu'amalar.
Mm. Na'am.
Iya da ɓangaren gaibin, iya da ɓangaren shuhud ɗinsa.
Mm.
Amma a ɓangaren gaibin da zai koya maka ga yanda za ka yi.
Mm.
Kada ka ce ai ba wanda zai iya yin wannan, babu samfuri ninsa.
Mm.
To ina misalinsa? Misalinsa gashi. To akwai wata ƙofa ban da shi?
Mm.
Babu.
Na'am.
Wata ƙofa ban da shi babu.
Mm.
Shi ne kawai wannan ƙofa ɗin. Tayyib. Wannan in mutum ya gane wannan nizami ɗin, ga yanda Allah ya so a mu'amalar da za ka yi a matsayinku na ɗaiɗaiku, a mu'amalar da za ka yi abin da shafi kanka kanka da kanka, da kuma mu'amalar da za ka yi da shauran halittu, sawa 'yan uwanka 'yan adam ko kuma shauran halittun da duk suke kewaye da kai.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Kowanne Kowace halitta Allah ya mata nizami da dokan da za ka yi mu'amala da ita.
Mm. Na'am.
Kuma hadafinka duk wannan mu'amala ɗin hadafinta shine wannan, shine bauta ɗin. Bauta ɗin shine ka bi wannan dokokin.
Gaskiya ne.
Gurgudun binka wannan dokar da za ka yi shine gurgudun ɗaukakar da za ka samu.
Mm.
Ɗaukakar da za ka samu shine za ka samu halaye masu kyau.
Mm.
Kuma za ka zama mai ɗa'a, mai biyayya.
Mm.
Haka ka samu sifa mai kyau a cikin ranka.
Mm.
Mai fanɗarewa kuma haka ya samu kafirci.
Ƙwarai kuwa.
Ya samu sifa mummuna a cikin ransa.
Mm.
So wannan shine nizamin da Allah ya so. Sai nizamin gaibu ne, shine ibtila'in mu, sannan kuma zaɓin da Allah ya bamu shi ma ibtila'i ne na biyu.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Zaɓi da aka bamu.
Mm.
Wannan ba ƙaramin ibtila'i ba. Sauran dabbobi bisa fitarar su za su yi su tafi.
Mm.
Kaga ba wahala kenan ko?
Su ba a ba su zaɓi ba.
Ba zaɓi, ba su.
Mm.
Amma kai da aka baka zaɓi ba to ba ƙaramin aiki ba ne a gaban ka ba.
Subhanallah. Mm.
So sai da aka mummunar tarbiyya ta iya kawar da mutum daga kan fitra, to shine dole shi da kansa zai tabbatar da kansa akan fitra ɗin ya dage.
Mm. Mm.
Fitra ɗin ayoyi daban, wasu daban daban da wannan aya, akwai ayoyin da suka tabbata wannan inna hadainahu najdain.
Mm.
Akwai aya da take wa nafsin wa ma sawaha.
Mm.
Ko haka ne fa alhamaha, haga nizamin takwin kenan.
Sosai. Sosai. Mm.
Fa alhamaha wa taqwaha.
Fujuraha wa taqwaha. Mm.
Aka ce an maka ilhami, to kaga kamar ɗabi'a ce, fitra ce, halitta ce, haka Allah yi ka.
Mm.
Kuma sai ya maka ma ilhamin wannan kamar wahayi.
Na'am.
Wasu da ba amma ba wahayin ba ne ba, ya maka ilhamin wannan.
Mm. Mm.
Wato haka aka sa aka yi ka.
Na'am.
Kana da wannan a cikin ranka, Allah ya riga cusa maka shi, ya sa maka shi.
Shi ba wahayi ba ne, amma dai kamar wani abu ne, halitta ce wadda Allah ta'ala ya saka maka a tsakankan.
Halitta ce ya sa a cikin ranka.
Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Kana cikin fujuraha taqwa. Kana da ɓangaren son holewa da cashewa da fasikanci da fujur, shi da abin da shafi fasikanci.
Mm. Mm.
Kuma kana da ɓangaren takwa duk a cikin rai ɗaya Allah ya haɗa su ya gwama su.
Na'am.
Kuma suna gwabzawa da juna.
Mm.
Duk mutum da ka gan shi fagen yaƙi ne.
Na'am.
Duk mutum ɗaya daga duk kowa a cikinmu, a cikin ran mu ɗin nan ɓangare biyu ne.
Mm. Haka ne.
Fagen fama ne, jabaha ce.
Mm. Mm.
Akwai wannan ɓangaren na fujur, akwai kuma wannan ɓangaren na takwa.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma ana gwabzawa ne har mu mutu muna gwabzawa.
Mm.
Kullum kana gwabzawa ne. Wata ranar ɓangaren takwa ya ci nasara, ya samu rinjaye, wani lokacin ɓangaren fujur ya samu rinjaye, ɓangaren fasikanci ya samu rinjaye a cikin ranka.
Mm. Mm. Na'am.
Kullum ka sa ka tashi da safe kana tashi kana cikin wannan faɗan.
Haka abin za ke tafiya. Ana cikin jarabawa.
Yana cikin jaraba.
Mm.
Duk washe gari, duk wayewar gari kana cikin wannan matsala.
Subhanallah.
Kad aflaha, yawwa, ita wannan rai ɗin.
Man zakkaha. Mm. Mm.
Ya dinga tafafatawa, ya dinga ta ijtihadi, ya dinga ta jihadi saboda ya tsarkake ta daga wannan ɓangaren fujur ɗin.
Mm.
Wato ya ƙarfafa rundunar da jagoran rundunar ɓangaren takawa.
Mm. Na'am.
Jabha kenan.
Mm.
Wa kad khaba,
Man dassaha.
kaga aka ce dassaha ba aka ce ya ƙi tarbiyanta ba.
Mm. Mm.
A sai dai ya ɓoye ta. Wannan kuma shine kafirci.
Na'am. Mm.
Kafirci ba jahilci ba ne ba.
Na'am.
Fanɗarewa ba jahilci ba ne ba, shine ai zaɓen.
Mm.
Sani ne.
Na'am.
Kawai zaka danne shi ne.
Mm. Kana sane sai ka danne shi ka ɓoye shi.
Dassaha zaka ɓoye shi ne. Yawa danne shi zaka yi kawai.
Mm.
Wato shi yana nan kuma zai ta ƙoƙarin taso da kansa.
Mm.
Haka nan kafircin in ka danne shi ba fa shi kenan ba ya haƙura ba ne ba.
Mm.
Shi ma zai tinga fisga, zai dinga ta ƙoƙarin shi ma za yawa za ku dinga tafafatawa da shi ne bayan ka danne shi ɗin.
Shi yaƙi za ku yi ta yi. Mm.
Shi ma zai ta fama cewa sai ya taso.
Na'am.
Sai da haka baka da ranar hutu.
Subhanallah. Mm.
Wanda ita ce koyarwar annabi.
Haka.
Ya zo ya koya mana wannan ne, mu san wannan a cikin ranmu.
Mm. Mm.
Shi ne ya zamanto hanyar shiryar mu a wannan fafatawan da wannan gwagwarmayar da wannan yaƙin da muke da kayukan mu tukunna.
Mm. Mm.
Sai daga duk wani abu da za ka gani a waje a mu'amalar mutane, natijar wannan fafatawa da take cikin ransu ne.
Mm. Na'am, akramakallah. Mm.
In ka ga alheri a cikin al'umma, to sun iya wa kansu ne.
Mm. Na'am, ma'ana zuciya ta fi ƙarfin wannan.
Sun yawa sun fi ƙarfin ɓangaren fasikanci da fajiranci a cikinsu ne.
Mm.
In ka ga akasin haka fa, wancan rundunar ce ta rinjaya.
Sirrin rinjaya. Ta rinjaya. Mm.
Kuma kowanne iya da komanda, iya da jagoran sarkin yaƙinsa, kuma iya da sojojinsa mayaƙa.
Mm. La ilaha illallah.
Yawwa. Ɓangaren gaskiya, ɓangaren taskiya, ɓangaren takwa, jagoran tafiyar shine gaskiya, imani.
Mm. Mm. Na'am.
Imani da gaskiya.
Mm. Na'am.
Wancan kuma ɓangare ɗin shine fasikanci da ƙarya.
Na'am.
Su ne komandodin suke tafiya kan wannan. Duk sauran akhlaq ɗin, sauran Sojojin suna ƙasan wannan ne.
Mm. Na'am.
Wancan gaskiya sojojinsa, ayyuka masu kyau, gwarzantaka, kaza kaza kaza, alkhairi, karamci, waye, duk suna wannan.
Mhm. Mm. Mm.
Shi kuma wannan ƙarya da yaudara.
Na'am.
Ƙarya ita ce komanda a nan wurin.
Mm.
Da sauran duk wanda suke biyan banta, alzamba da ƙeta da mugunta da waye da sauransu.
Na'am.
So wannan su ne. In muka zo muka ga wannan aiki din, to sai muga tattauci kenan, na gani na lura.
Mm.
Ya zo iya ta koya mana wannan, iya ta cikin Qur'ani duk koyarwar da ake yi tana alhaƙa da wannan ne.
Mm. Mm.
Uhdirat al-anfus wa kana al-insanu zaluman jahula, khuliqa al-insanu halu'a, khuliqa al-insanu fi kabad.
Mm.
Duk in ka lura ayoyi barkace suna nuna maka ɗabi'ar ka ne, ka hankalta.
Mhm. Na'am. Haka ne. Mm.
Amma duk da haka ba sa kuma gafala cewa fa ka sani fa, ba baka sani ba.
Mm.
Bal insanu ala nafsihi basira.
Basira. Mm.
Bal insanu li rabbi, inna insana li rabbih lakanud wa innahu.
Lakanud. Mm. Ala dhalika la shahid.
Waye mai shaidarsa?
Gaskiya ne.
Butulcin da yake, waye mai shaidarsa? Wani ne ban da shi?
Mm. Gaskiya ne.
Juluduhum wa aydihim. A'a, shi kansa ne.
Mm. Na'am.
Shi kansa ne ya sani.
Mm.
Ya san abin da yake. Ya san abin da yake.
Gaskiya ne.
Shi yasa a lokacin ma a cikin wuta ma an tambaye shi, ya ma salakum fi saqar?
Gaskiya.
Lam nakun
Lam naku minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin.
nakhudu ma'a al-kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawm ad-din.
Nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin.
Ya sani.
Gaskiya ne.
Na'am, hatta wannan hujjar da zai inna sadatana wa kubara'ana qaddamu lana hada, aka ce duk kawai magana yake, ya sani.
Mm. Mm. Mm.
Kawai neman musu yake.
Mm. Fa adalluna sabil.
Fa adallu sabil.
Eh.
Arina alladhani adallana sabil min al-insi wal jinni naj'alhum tahta aqdamina.
Min al-jinn. Eh. Eh.
Wa duk wannan magana kuke yi.
Eh. Liyakuna min al-asfalin.
Eh, duk wannan magana kuke yi.
Mhm.
A cikin wuta ma aka yi wannan kaza kaza, sai ya ce likullin dhifun.
Na'am. Na'am.
A kawo su a ƙara musu nasu, ce a kowa ya da nashi.
Mm. Na'am.
Shaidan ma da aka zo shi ma ya ce ha ma kana li alaikum min sabil illa anni da'awtukum fastajabtum fastajabtum li la talumuni wa lumu anfusakum.
Na'am. Fastajabtum li. Kake cewa fala talumuni wa lumu anfusakum. Kaga magana ta dawo dai kansu.
Da dawo da me za ku yau ka san abin da kai, da me za ka zarge ni?
Kowa ya san abin da yake aikatawa. Sosai. Mm.
Akwai wani wurin da ke ce innakum qawmun fasiqun, daman can ku fasikai ne kuma fasikancin kuke so.
La ilaha illallah. Mm.
Ina ce muku ar sai kuka hau.
Mm.
Daman abin da kuke so, abin da kuke da ba su da ba da su.
Idan da zuciya ba ta so, ba yadda za a yi ta hau. Za su yi yaƙi ne a tsakaninsu.
Akwai wanda na sa ƙugiya ko igiya na sa da ɗaura a wuyansa na ja shi da ƙarfi.
Mm.
Kawai sawwalawa ne.
Mm.
Sha ne wannan abu ya gani sai ka ce ai daman kana so mana.
Mm.
Daman cin kufu a fasikai ne.
Kuma dama ya fi bibiya irin waɗannan waɗanda.
Ai to shine baka tarbiyanci kanka akan cewa kada ka bi ba.
Mm.
Wannan tana cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da Allah ya sauko da musulunci, to amma fa ban bar ku haka fa a jarraba ba fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce zan gwada ku, amma kawai gwada ma sai na muku hatta gwada da ta nuna muku abin da kun ga wannan shaidan din da ya fitar da iyayen da ubanku da uwarku daga cikin aljanna.
Mm. Na'am.
Innahu lakum adu
Mm.
fattakhidhuhu aduwwa.
Na'am.
Ba fa babbar a jarraba fa ban ku kawai ku je ku fafata da ranku ba.
Mm.
Aflaha man zakka wa qad khaba man dasa'a.
Mhm.
Na muku wani maƙiyi, abokin gaba, wanda shi hadafinsa ya ga cewa ya shigar da ku wuta, ya batar da ku, ya kawar da ku daga hanya, wanda shi ne shaidan.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma shi asalin ya tashi yana gaba da ku ne saboda gaba da yake da ubanku.
Mm. Gaskiya ne.
To shi abokin gaban ku ne.
Mm.
Na kuma nuna muku.
Mm.
Kaga shi daɗin shirya kenan.
Ƙwarai kuwa.
Wanda bai san da wannan ba kaga sai ɗauka shi kaɗai yake abinsa.
Sosai.
Ba shi da abokin gaba.
Mm.
Sai kawai san ransa. Amma sai aka ce a'a, wannan abokin gaban ku da fattakhidhuhu aduwa
Aduwa. Mm. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
Mm.
Kuma sai ya faɗa mana kaidodin da yake yi.
Mm.
Innahu yarakum huwa qabiluhum min haythu la tarawnahu.
Ba'ida. Min haythu la tarawnahum.
Ya faɗa mana qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Shi ga fa'idar aikin da ke waswasi yake muku.
Eh, sosai. Na'am.
Kuma su wanda suka kafirci wannan shaidan din gaba ɗaya ku a cikin sakafar mu yanzu ba ma yawan kawo shaidan.
Mm. Na'am.
Haka ne. Inna shayatin yuhuna ila awliyaihim.
Liyujadiluhum.
Aha.
Wai.
Can kuma zukhrufal qawli ghurura.
Gurura. Mm.
Yace wallahi la'atiyannahum, zan zo musu daga bayan su, daga gaban su, wa da aymanihim wa ashaba'ilihim.
Min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Subhanallah.
Wani wuri ce la'adillannahum ajma'in.
Eh.
Allah ce dakata, illa ibadiyan
Illa ibadina al-mukhlasin.
Illa al-mukhlasin. Banda wannan wanda suke na kewaye su, na keɓance su, na tsarkaka su. Ko kuma aka ce wata aya kuma ta wanda suke da ikhlasi, wanda suke mabiyana ne. Fa idza massahum ta'ifun min ash-shaytani
tadhakkaru fa idza hum mubsirun.
Aha, shaytan ma koyar da ya samu wani ɗan lokaci ya ɗan galawa suka ambaci Allah sai kansu ya sake wayewa. Haka nan suna cikin wannan fafatawa da muka ce kana yin ta fa abokin gaban ka shaytan ne a wancan, shine komandan wancan rinduna din. Kuma haiki yake haikan, kuma ba shi da ranar hutu. Dare da rana, gaba da baya, har dama da hagu, sama da ƙasa, ta ko ina zuwa maka yake. Baya haƙura, baya kuma huta, baya kuma gajiya.
Na'am.
To saboda kai kana buƙatar ka yi riko da hanyar Allah, kana buƙatar ka yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga irin yadda yake rayu. Ya ce maka kana da ƙarin, ya ce duk wannan koyarwa din inda ba dan manzon Allah da ya zo ba ya kawo mana wannan alƙur'ani, da duk ina za mu san duk wannan maka'i ɗin, duk wannan sharri ɗin, da duk wannan tarko ɗin, da duk wannan musibu da suke a gaban mu. To wannan bai isa mutum aiki ba.
Gaskiya ne.
To shikenan, kafin mu tafi ƙarshe sai mu zo mu ce to manzo na'am ya zo da wannan koyarwar saboda duk wannan sarƙaƙiyar take a cikin wannan rayuwa din, wannan yaƙin da muke da fama da shi a cikin mu, shi yasa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab, yanzu zai hore mu akan aiki, ya zamu yi aiki kuma koya mana littafin da ya koya mana duk wannan ayyuka da kuma yadda zamu yi su da ibadu da sauransu. Manzon nan iya da abin da ake ce masa mashru', iya da project, iya da wani aiki da yake so yayi babba banda wannan. Wannan shine abin da zamu yi khatmar wannan zaman namu a kansa.
Na'am, to ana nuna mun lokaci dai.
Insha Allah.
Idan mun dawo daga hutu za mu ɗora a inda muka tsaya insha Allah. To madalla. To masu kallon masu girma, da fatan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. A nan wato muka ƙara zuwa kan gabar da za mu je hutu kenan. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa a inda muka tsaya kuma za mu buɗe layukan wayan mu domin kuma ku ba da naku gudunmawa. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu kuma yanzu mun riga mun buɗe layukan waya kuma za ku iya yin kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin tambaya ko neman ƙarin bayani, ko kuma ku aiko mana da saƙo a cikin lambar WhatsApp kenan. Insha Allah kafin kira ɗin za mu koma ga malam domin mu ɗora. Na'am, akramakallah.
To bayan mun faɗi falsafar turo manzanni ko kuma alaƙar manzo da mu mutane, kuma da Allah da ya umarci cewa mu girmama shi, na ɗaya mu goya masa baya akan aikin da ya zo zai yi, mu taimaka masa a wannan aikin da zai yi, kuma mu girmama shi. Saboda ba za ka taimaka mutum ba kuma baka ganin mutuncinsa a wurinka. Mutumin wannan ɗabi'a ce a mu 'yan adam, har abada mutumin da baka ganin girmansa, baka mutunta shi a cikin ranka, musamman ma balantana mu ce kana gaba da shi, bayan da zai ka taimaka masa a wani aiki da yake.
Gaskiya ne.
Dan wanda ke gaba da shi dama wannan kana gaba da shi ne, babu abin da zai ma haɗa ku, ba za ma ka ga alherinsa ba samsam. To kuma wanda ba ka gaba da shi amma kuma ba ka mutunta shi, ba ka girmama shi, ba ka kimanta shi, to shi ma ba za ka taimaka masa ba a wani aiki da zai ɗauko a ce maka shi ne zai jagoranci wannan aiki, a ce kuma ka bi ka taimaka masa, za ka ji ranka ba ta baka damar ka taimaka masa yadda ya kamata ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Za ka yi himma wurin taimaka masa. Amma in akwai ƙauna da mutuntawa, daman can kana mutunta shi, kana ƙaunarsa, to ga wannan kai tsaye za ka yi tamfizin duk abin da yake buƙata, za ka taimaka masa akan wannan. To manzon Allah bayan zuwa da ya saboda shiriyar mu akan kayukan mu, iya da wani mashru' ne, project da Allah ya bashi yake so. Abin mamaki a wannan aikin da Allah ya bashi sai ke tufa, na'am aiki ne ni aka bawa shi a matsayin aiki, amma wanda za su taimaka min, wanda za su aiwatar da shi ku ne.
Na'am.
Yanzu ka samu kanka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce maka wane, ka ce na'am, ce zo ina buƙatan ka taimaka min a wani aiki. Ya za ka ji a ranka?
Mutum zai ji daɗi sosan gaske.
Ina buƙatar ka taimaka mun.
Mm.
Ko wani aiki ne.
Kamar a ce fiyayyen halitta ya kiran ka ya ce ka taimaka.
Yawa ya hau kaina. Annabi dama na ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kira mu dukan mu ɗaiɗaikun mu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Wane da sunanka ya zo, akwai wani aiki da nake so zan aiwatar da shi, ina buƙatan taimakonka a cikinsa.
Taimakon ka. Mm. Gaskiya ne.
Me za ka ce?
Ai mutum zai iya yin sa sosan gaske. Mutum zai yi bakin ƙoƙarinsa ya ga ya kyautata annabi.
Da ka ce abin ƙaunarka ne, abin bebe, abin masoyinka ne, kaza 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 kaza.
Sosai. Mm.
Duk wanda ya ajiye a gefe cewa ne ina buƙatar ka a wani aiki.
Mm.
Kai ina jin mumini kam aƙalla irin jin daɗin da zai yi ba abin da za a iya kwatanta shi da shi wannan jin daɗin.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira shi yana buƙatar sai ya taimaka masa a wani aiki.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Haka ne.
Ya masa khitab da shakhs ɗinsa.
Mm.
To aka ce akwai wata wani abu sunansa murna a cikin jin daɗi a cikin duniya, to ba wanda ya fi wannan ga mumini.
Ƙwarai kuwa. Mm.
A kuma akasinsa ga munafiki da kuma kafiri.
Mm.
Kuma zai ce ina buƙatar ka aiki, to gani in akwai wata musiba ta duniya, in akwai wani nauyi da yake a bayan ƙasa, to bai wuce bai fi wannan ba.
Mm. Haka ne.
Ga wanda yake nafurtarsa, ga wanda yake masa ƙarya, ga wanda yake masa rufa-rufa, yana ya buƙatar waya taimaka masa a wani aiki.
Mm.
To ai zai zamanto ma hanyar zagon ƙasa ne ma ga wannan aikin.
Ƙwarai kuwa sosai.
Sai ce tab lalle na samu shiga, wato na iya yaudararsa kenan ma.
Mm. Mm.
Har ma yadda ma fa ni masoyinsa ne ko kuma ni ma'aikacinsa ne.
Mm.
To yawan aikin ga wanda irin aiki ne. Aikin na ko insha Allah bai samu shiga ba. Bai samu aiwatuwa ba.
Mm.
Bambancin ku dama da munafiki kenan. Amma kuma kai za ka ga a bakin ranka wannan aikin wallahi sai yayi.
Ƙwarai kuwa.
Sai da in mutuwa kai, amma wannan aikin sai yayi, sai an yi shi.
Mm.
Na samu ma aka min wannan fadala din ya neme ni ma in taimaka masa a wannan.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Kaga wannan abun ne, abun sha'awa, abun jin daɗi, abun fara'a, abun duk wani abu da zaka ce.
Sosai.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam da duk wanda darajarsa ya neme ka ce ka zo, akwai aikin da zaka mun.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Ga abun da ya fi wannan daɗi.
Ƙwarai kuwa sosai.
Babu shi.
Tunda ai akwai misalai da muka gani a baya lokacin sahabbai, kamar Imam Ali alayhi salam.
Yawa. Yawa.
Ai kaga lokacin da aka ba da tuta a je a buɗe Khaibar.
Yawa.
Imam Ali ai yadda ya tafi da yadda ya je ya buɗe Khaibar ɗin.
Da ƙarfi. Da ma da aka ce gobe zan ba wa tutar mutumin da Allah yana son sa, shi kuma yana son Allah.
Eh. Eh.
Mutum ne karrarun ba farrar ba, gaba da gaba yake, baya ba da baya.
Na'am. Baya gudu.
Baya gudu, baya ba da baya.
Eh, mm.
Ko ba haka ba?
Sosai, sosai.
Allah ya sai Allah da manzansa ne ma suna son sa, shi ma yana son Allah da manzansa.
Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Allah yakan kawo buɗi a hannunsa.
Na'am.
Ai kowa daga cikinsa ba sai ya daga wuya yana fatan ko shi ne.
An ce a ranar ba su kwana suka yi suna ƙiyamun laili. Har da wanda suka je suka gudun suka dawo.
Ka gani kowa wata daraja ce wanda ba wanda ya kai ta, ba darajar da ta kai wannan.
Su gani suke kamar su ma za a kiransu a ba su. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Shi yasa liwa'ul hamd, tutar annabi dama har abada dama a hannun Amirul Mu'minin take.
Mm. Na'am.
Ka san ba wanda zaka ba tutar ka wanda ka san faduwar ta faduwar ka ne, tsayawar ta tsayawar ka ne.
Allahu akbar. Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Ba wanda zaka ba wa sai wanda ka amince masa na ƙarshen amincewa.
Mm.
Shi kai zaka ba tutar ka.
Allahu akbar. Mm.
Tunda wannan kai ne ka kamar ka ba shi ranka ne.
Sosai, sosai.
Yawwa. So wannan aiki din na manzon Allah da zai neme ka, ya neme ni, ya neme ka Allah a kansa shine
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am akramakallah.
inda Allah yake cewa dangane da kafirai, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim.
Mm. Mm. Na'am.
Wadan kafirai da mushrikai da sauransu suna so su kashe hasken Allah, wannan hasken da na zo da shi,
Mm. Na'am.
wannan hasken da ni manzon Allah na zo da shi, nan da lisanin nabi nake magana, wato hasken da manzon Allah ya zo da shi, su an can suna so su dashe wannan haske din.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma ta wace hanya?
Mm. Mm.
Ta hanyar algushu da munamuna da ƙarya da muna da tazwir da abin da suke tahrif din magana.
Da coge. Mm. Mm.
Bi afwahim, da bakin suke so su daskare wannan, su dashashe wannan haske din.
Su dishashe. Eh, na'am.
Wa ya aballahu, amma Allah ya ƙi haka ɗin.
Mm. Na'am.
Illa an yutimma nurahu, ya ƙi sai dai ya cika haskensa, walau karihal kafirun, ko da kafiran nan su sun ƙi.
Mm. Mm. Allahu akbar. Mm.
Kuma ba wanda ya ce yanzu kafirin zamanin mu wannan wanda muke tare da su yanzu, wai ba wata hanya da ba su bi ta ba, Wurin su ga sun dashe wannan haske ɗin na musulunci, aƙalla su ga sun muzanta masa, sun ɓata masa suna, sun shafa masa kashin kaji.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Kuma sun iya sun ci nasara a wasu wurare ɗin.
Mm.
Tunda sai suka nuna mutumin ɗan ta'adda ba wani mutum ba sai musulmi.
Mm.
A wani ɓangaren sun ci wannan nasara ɗin.
Mm.
Shi ne zai ce Allahu Akbar ya sari kan mutane, shi zai ce Allahu Akbar ya bombin ɗin mata da yara da jarirai.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai ƙwarai.
Ko ba haka ba? Shi ne ɗan ta'adda.
Amma kuma yana cewa Allahu Akbar. Yana kiran sunan musulunci.
Shi zai kama manomi a cikin gonarsa da ba shi da ma alaƙa da a cire masa kai, a sa kan gangan jikinsa, a zo ƙauye gaba ɗaya a buɗa masa wuta da dabbar da mutum da kowa ma da jariri da mace da a kashe, da kuma suna Allahu Akbar.
Ya cire mai kai. Mm. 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 Subhanallah.
Gani?
Mm.
Mutanen da sun zo in suka ce za su yi daula, in suka yi daula ba abin da suke da sai fille kayukan mutane.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ɗan shekara 12, ɗan shekara 14 duk abin kisa ne a wurinsu.
Mm.
Mata abin jifa ne a wurinsu, abin kisa ne a wurinsu.
Mm.
Komi, komi. Kaga mutumin da ba shi da gaba sai da rayuwar ɗan adam kawai shi ke da gaba.
Ƙwarai kuwa. Mm. Shi dai ya sheƙar da jininsa.
Kawai shi aikinsa shiga da jini ne kawai.
Mm.
Aikinsa a cikin falsafar addinin ma kawai kai mutane jahannama ne, saboda wannan mushrikai ne, kafirai, dole su tafi wuta.
Mm.
Kamar shi Allah ya bashi kamar wato ya zama kamar khazinu jahannam kenan shi.
Mm. Mm.
Shi har abada hadafinsa ya kai mutane wuta, wanda kuma hadafin annabinsa, annabi sallallahu alaihi wa sallam, in ya yarda annabinsa ne, hadafin annabi sallallahu alaihi wa sallam yukhrijan nasa min fitar da mutane daga cikin bata ne ya kai su cikin shaida ne, ma'ana ila nur.
Wuta. Mm. Mm. Mhm. Eh. Liyukhrijan nasa min zulumati ila nur. Mm.
Hadafin annabi shine ya fitar da mutane daga wannan bata din, tunda shi shari'a ne.
Mm. Mm.
Hadafin annabi ya kai mutane aljanna ne, ba ya kai su wuta ba ne.
Shi zulum ɗin ana nufin ɓata ko duhun daren da ake magana.
Bata, eh, duhun dare bata kenan ai, shine duhu bata, dalal.
Mm. Haka. Mm.
Shi hadafin annabi ya kai mutane aljanna ne, rahmatul lil alamin ne shi.
Mm. Haka ne.
Hadafin sa ya kai mutane aljanna ne.
Mm.
Amma su wannan sai ikrarin su mabiyansa ne, su kuma hadafin su kai mutane wuta ne.
Kaga an samu saɓani. Ba shi suke bi ba kenan.
Ba aikinsa, project ɗinsa ba shine wannan aikinsa ba, ba shine wannan aikin nasa ba.
Ba aikinsa ba ne sosai. Mm.
Shi aikinsa shiryar da mutane ne, shiriya ne shi, rahama ce shi.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ba azaba ce ga mutane ba.
Ba azaba ce ga mutane ba, ba kunci ba ne ga mutane ba, sauƙaƙawa ne shi.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Shi shiriya ne, mato shi ƙofar aljanna ce ga mutane.
Mm.
Shi yasa aka ce hatta a rayuwarsa ko mutum ɗaya bai taɓa kashe ba, duk wani yaƙe-yaƙen da ake yi. Duk mutumin da annabi da takobin annabi ya mutu hatman ɗan wuta ne, ba ko shakka.
Allahu Akbar. Mm.
To kowannan tsabar tausayi baya yi, duk da ma sun halasta a kashe su ɗin, amma shi baya kashe ba.
Allahu Akbar. Mm. Na'am.
Sai baya sai zama sanadiyar shiga mutum wuta.
Allahu Akbar. Mm.
Kai kuma kana haikan ne mabiyin annabi ne, ka bar dogon gemu ka ƙoƙarin ka kashe mutane su shiga wuta, ka kai mutane wuta.
Mm.
To me yasa ba za ka ce ƙoƙarin ka ba shine ka shirya da su, ka shirya su, ka shirya da su, ka musu wa'azi, ka nuna musu shirka suke su bar wannan shirka din, ka bayyana musu.
Mm. Ƙwarai kuwa ya fi samun lada sosai.
Ba ya fi lada ba ka bayyana mutum?
Mm.
Ba koyarwar annabin ka bace ba yake cewa da in Allah ya zamanto kai ne hanyar shiryar mutum ɗaya, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka mimma tala'at alaihi ash-shamsu wa gharabat.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Ya fi maka kyau, ya fi maka duk abin da rana ta haska, kaga duk duniya kenan, duk arzikin da yake cikin duniya gaba ɗayansa wannan, ka zama sanadiyar shiryar mutum ɗaya ya fi maka duk wannan arzikin da rana ta haska,
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
wanda ce duniya gaba ɗayanta.
Mm.
Shiryar da mutum ɗaya ladansa ya fi gaba ɗaya duniya da abin da yake cikinta na arziki.
Mm.
To kai ka zama ta wannan ƙofar mana, ka zama ta wannan mutum mai shirya mutane zuwa aljanna, ba mai tura mutane zuwa wuta ba.
Gaskiya ne. Mm.
Imam Hussein ana cewa a lokacin da ya rage sai shi kaɗai, ya kalli rundunar Yazidu, ya kalli rundunar shi Sa'ad.
Mm. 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 Sa'ad bin Abi Waqqas.
Sa'ad Amr bin wannan shi Amr bin Sa'ad nake so in ce.
Umar bin Sa'ad. Mhm. Na'am.
Shine Umar ibn Sa'ad ibn Waqqas, shi ɗansa ne, ɗansa ne, ɗansa ne haka ne Sa'ad ibn wasu ba sa wasu san kammala suna ɗin.
Ɗan gidan ɗansa ne ko? Na'am.
Yasa ma wasu suka ce din kammala suna ɗin saboda san ɗan waye ne.
Aha, na'am. Gaskiya ne ƙwarai kuwa. Mm.
Ko ba haka ba? Lokacin da ya kalli rundunar mutanen Kufa ɗin da su da mutanen Sham ɗin da suka zo duk saboda su kashe shi.
Mm. Na'am. Mm.
Aka ce kawai sai ya kama zubar da hawaye, ya kama kuka.
Na'am. Mm. Allahu Akbar.
Shine ko aka ce wanda daga cikin sahabbai sai yake tambayar sa, to kukan me yake yi?
Mm. Mm.
Ya ce tausayawa a nan nake yi.
Mm.
So mutanen da sun zo za su kashe ka ne, kuma wani tausaya za ka musu? Ya ce ina tausaya musu ne, yanzu duka wa'annan za su shiga wuta saboda ni.
La ilaha illallah. Mm. Ka ji magajin Manzon Allah.
Ina tausaya musu ne saboda za su shiga wuta saboda ni.
Mm.
Wannan shine magaji na ainihi na gaskiya, magajin annabi.
Wannan haka shine gadon annabta.
Ƙwarai kuwa sosai.
Kafirin da kai iya so, yadda shi Imam Ali ke faɗa akan Abdurrahman ibn Muljam, yake cewa ni ina son rayuwarsa, shi kuma yana so ya kashe ni.
Mhm. Allahu akbar.
Ni ina fatan tsiransa ne, ina so
Mm.
ya samu
Ya samu tsira a lahira.
tsira a lahirarsa, shi kuma yana so ya kashe ni.
Mm.
Arju najatahu wa yarju, shi kuma yarju qatli.
Saɓanin haka. Mm. Mhm. Subhanallah.
Hatta da ya samu ya rubuta ciki a cikin masallacin Kufan, sai ta da shi lokacin sallah yayi.
Mm. Mm. Lokacin da ya zo kisan zai yi, eh.
Duk da ya san fa wannan ne kashe shi ke da ita.
Mm. Na'am.
Wannan ita ce wannan koyarwar annabi. Koyarwar annabi ƙoƙarin ka sa mutane su samu tsira ne, ba ka tura su wuta ba.
Mhm. Na'am.
Malam wutau.
Mm.
To project ɗin annabin da zai nemi taimakon mu a kansa shine wannan.
Mm.
Bayan ga mutanen da suke so su kashe masa wannan haske ɗin, sai ce to Allah, amma Allah kawai ya ƙi, sai dole wannan hasken ya cika.
Na'am. Mm.
To saboda wannan hasken ya samu cika ɗin, ya samu isa ko ina a duniya, sai annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya nemi taimakon mu akan wannan.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Shi yasa me project ɗinsa sai ce wallazi arsala rasulahu bil huda, shine ya turo annabinsa da shiriya,
Mm. Mhm. Na'am. Allahu akbar.
wa dinil haqq, da kuma addini na gaskiya.
Mm. Mm.
Alhaq, dinul haq.
Mm.
Duk wani addini ba gaskiya ba ne ba bayan wannan. Wannan shine kadai addinin gaskiya.
Bayan wannan musulunci.
Wannan musulunci shine addinin haq, addinin gaskiya.
Mm.
To don me?
Mm.
Li yuzhirahu ala addini kulli.
Aladdin kulli. Mm.
Saboda dole wannan addinin na gaskiya din, hadafinsa, aikinsa, mashru' ɗinsa, project ɗin da yake ɗauke da shi, wannan addinin sai ya ɗaura shi akan duka shauran addini a bayan ƙasa.
Mm. Mm.
Sai ya zama shine a sama, duk wancan addinin sai sun dashe. Masu ƙoƙarin su dashe shi.
Na'am. Mhm.
A'a, shi wannan addinin haskensa sai ya wanzu ta hanyar da sai ya dashe duk wani addinin ƙarya.
Mm. Mm.
Wannan shine hadafin manzon Allah, kuma wannan shine project ɗinsa, wannan shine mashru' ɗinsa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun.
Mm. Kulli. Mm. Mushrikun. Mm. Na'am.
Shine sai ya ce to ku wanda kuka yi mutane ku sani cewa
Mm.
qiwamu din annas,
Na'am.
tsayuwar wannan addinin da wanzuwarsa da bazuwarsa da cikarsa, cika wannan burin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine hadafin Allah a wurin turo shi, daga cikin hadafi, babban hadafi da aka turo shi a kai, shine wanzar da shi.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Wannan wanzar da shi din ba ta yiwuwa sai mutane sun sa hannu.
Mm. Mhm.
Wannan addinin baya tsayawa, baya tsayawa, baya tashi sai da mutane, sai da ku.
Mm. Na'am. Mm.
Da ku ne wannan addinin zai wanzu, zai samu kafuwa kuma zai samu bazuwa, zai yaɗu kuma ya rufe sauran addinan ƙarya ɗin.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Dole ne wannan hadafi, wannan shine mashru'in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Kuma in mutane ba su taimaka masa akan wannan ba, wannan ba zai yi ba.
Mm.
Shi kaɗai ba zai yi shi ba.
Na'am.
Allah ba zai turo mala'ika su yi wannan ba.
Mm.
Ba zai iya ba ne ba.
Mutane.
Wannan shine aikin da Allah ya ba mu.
Mm. Mm. Na'am.
Ya ba manzansa, manzansa kuma ya ba mu.
Mm.
Ya samu ɗaiɗaikunmu.
Gaskiya ne.
Kowa yana da mas'uliyar ya ga cewa wannan addini ɗin ya yaɗu. To wannan addini ɗin in yana gurɓace, in yana tura mutane kawai jahannama, aikinsa kawai kashe mutane ne, aikinsa kawai lalata ƙasashe ne, aikinsa bambam ne da ɓata da lalata dukiyoyin mutane da sauransu, wanda zai zama dinul haq?
Mhm. Mm.
Mutane za su iya fahimta cewa addinin gaskiya ne?
Ina. Mm, ina fa. Ina.
Addinin da zai bar mabiyansa su zama to ƙasƙantattu, wulaƙantattu, ba sa ko kishin kansu, ba sa kishin tsiraicinsu, ba sa kishin komi.
Mm. Mm.
Wani wanda bai san addini ba zai ga cewa wannan shine dinul haq?
Ina fa.
Addinin da baya kiyaye mutuncin mutum, karamatul insan, baya ganin mutum da mutunci, baya ganin, ba shi da mutunta annabin ma kansa ba a mutunta shi, bantana ma a mutunta wani dan adam a matsayin sa na dan adam, bantana a mutunta musulmi.
Mm. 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 Mm.
A wannan gurɓatawar da aka addinin za ta zama wannan shine dinul haq? Wani zai gani cewa wannan shine dinul haq?
Ina fa.
Me muka yi a wajen tabbatar cewa wannan dinul haqq din ne?
Gaskiya ne.
Me muka yi a wurin taimaka manzon Allah a wajen yaɗa wannan dinul haqq din, liyuzhirahu ala dini kullihi? Muna cikin wannan project din ko ba mu ciki?
Gaskiya ne.
Wacce irin rawa ka taka a wannan? Wani taklif ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa manzansa, manzansa zuwa mu. Tunda mu a cikin koyarwar Ahlul Baiti gashi na ya zo barkace riwayoyi.
Ƙwarai kuwa.
Kunu lana zainan wala takunu alaina shaynan. Ku zamanto ku abun in an gan ku ne so za a ambace mu da alheri, za a gan mu da kyau, da idan kyau. Kada ku jawo mana duk abu da ke mummuna da an gan ku an ga koyarwa mummuna koyarwa.
Sosai.
Ina so Imam Jafar Sadiq ce ina so ni almajirai an gansu a ce kai Allah ya ji kan iyayen Imam Jafar Sadiq, ya musu ya kawo tarbiya, ka gansu ba a ganin sai alheri daga wurin su.
Ƙwarai kuwa.
Amma an gan ku a shiraru mugaye, a ce kai wannan malamin nasu bai tarbiyantar da su ba.
Bai tarbiyyantar da su ba.
To mu kuma wannan Imam Jafar Sadiq a tsokakken wuri, to musulmi tarbiyar waye?
Gaskiya ne.
A faɗe.
Tarbiyyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Aha. In an gamu da kyawawan halaye da kyawawan ayyuka, me za a ce?
Cewa za a yi wannan annabi ya koyar da su.
Annabi
Ya tarbiyyantar da su sosai.
Aha, ya kore su kyakkyawan horo, ya tarbiyyantar da su kyakkyawar tarbiyya. To an ga akasin haka fa?
Iyazu billahi. Cewa za a yi daga shi ne dai.
Kuma yanzu abin da kafirai suke ƙoƙarin tabbatarwa shine ayyudu yuridun lutfi nurallahi bi afwahim din. Abin da suke ƙoƙarin tabbatarwa cewa suke duk wannan ta'addancin da kuke gani, duk wannan irhab din da kuke gani, ba wani abu ba illa koyarwar addinin su.
Subhanallah.
Ba wani abu da ba illa koyarwar Qur'anin su.
Subhanallah. Shi yasa ake ƙoƙarin sai an ɓata musulunci a idon duniya.
Aha.
Sai aka fito da Daesh, Boko Haram, waye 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 da sauransu.
Yawwa. Yawwa, Boko Haram, Daesh ga su nan.
Eh, su fille wa mutum kai.
Ƙa'ida, Nusra, waye ga su nan.
Subhanallah.
Takfiriyun. Ko abi wannan hanya din ta nuna cewa wannan addinin ta'addanci ne. A wani fagen kuma fa ba wannan kaɗai ba, ba salon ba wannan kaɗai salon ake ba. Akwai salon da kuma wani salon kuma nuna ake wannan addinin dolaye, wawaye da ruwishai.
Subhanallah. Ma'ana ba wayayyu ba.
Shine duk wani aiki da wata mazhaba ko wata ɗariƙa za ta yi wanda ba mutunci a cikinta, ba mutunta mutum.
Na'am.
Ko mutum ya dinga ta shafa wa kansa taɓo, ko ya dinga ta birgimi a cikin taɓo wancan, kuma ya dinga dukan kansa, ya dinga tsaya kansa, shi kuma wancan shi sa wasu kaya wanda suke da ya musu faci faci da a gane, ya dinga ta rawa yana ta jujjuyawa, ya wulaƙanta kansa, yana bara ya tattare wuyansa da carbuna da yawa da ya shiga ba kai ba zama haka tunan dai.
Na'am. Eh, sosai. To ana nuna mun lokaci dai.
Ka gane?
Sosai.
Wani lokacin akan ɓata ta hanyar ta'addanci, wani lokacin kuma akan ɓata ta hanyar wasu abubuwa da za ku dinga ta yi wanda ba hankali a cikinsu.
Haka ne.
Wane Allah ne, wane ai shine ma Allah ɗin ma gaba ɗaya. A dinga wasu abubuwa diga wasu harkoki da wasu motsi da za a dinga yi wanda mai hankali mai mutunci ba zai yi wannan ba.
Na'am. Haka.
Kamar yadda Buda ko suke sai a nuna, sai a dinga nuna wancan wanda suke koyarwar addinin su. Wato su waɗannan mutanen ko su zama dolaye wawaye suna wannan abun na khurafat, ko kuma su zama 'yan ta'adda.
Subhanallah.
Ya hau kanka ne wannan aikin da manzon Allah ya nema ka yi ne.
Na'am.
Za ka taimaka masa wajen wanzan wannan addini ne. Taimaka masa wajen wanzan wannan addini kuma shine ka nuna janibi mai kyau ga wannan addini din a mu'amalarka, a ayyukanka, a mu'amalarka, da kuma ka yi ƙoƙarin isar da shi.
Kyawawan ɗabi'un manzon Allah. Na'am.
Isar da shi ba illa isar kyawunsa ne wajen wasu, ta haka ne zai yaɗu.
Na'am.
Ba wai addini ya zama mun zama musulmi ko kuma mun gaji musulmi shikenan kuma ya wadata ba. A'a, ana neman mu ne mu tura shi gaba.
To masha Allah, muna godiya alkarmakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. To muna godiya sosan gaske da ba da gudunmawa da kuka yi wajen ganin shi kansa maulidin ya tafi yadda ya kamata. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon masu girma, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan gaba ɗaya. A madadin Sheikh Ammar Almakki da ya mana bayani a cikin wannan shiri na Ɗan Gatan Allah, ni da na gabatar Mustapha Sa'id nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.